الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Laraba, daren Alhamis. Yau muna 9 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan 12 shekara ta 2024. Mun haɗu kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai sunan babban sahabi Mus'ab dan Umair, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da ke nan lamba 21 a layin Alhaji Umar Giwa a cikin garin Ɗan Bushiya da ke Kaduna Millennium City a jihar Kaduna a kuma tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Sharhul Arba'in Nawawiyya, na babban malami Imamun Nawawi, Allah ji kansa da rahama. Wannan shine darasinmu na 17 a jeren giyan darussan da muka yi a baya, kuma za mu tashi a farkon hadithi na 16, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadithin da aka ruwaito daga Abi Huraira, kamar yadda malam ya faɗa, ya ce an Abi Huraira radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Huraira, Abdurrahman ibn Sakhrin kenan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna rajulan, cewa lallai wani mutum. Cewa anna rajulan ya nuna wannan mutumin ba sananne ba ne, ko kuma yana ishara zuwa ga cewa ana mutane suna yawan zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam domin su yi masa tambaya, wanda yawansu har ya kai ga ƙididdige su zai zamto abu ne mai wahala. Ina fata mun fahimci wannan. Shi yasa wannan yake daga cikin abin da malamai da ɗaliban ilimi da masu da'awa ya kamata su gode ma Allah zuwa gare shi. Abin da ake zuwa nema a gare su da wurin masu kuɗi da sarakuna ake zuwa, da tuni an ƙure su. To amma su Allah ya ba su arzikin da ba iya ƙarar da shi, bal ma a lokacin da suke kyautan shi a lokaci yake ƙara yawa da albarka a cikin rayuwarsu. Allah kai mana gamdakatar. To ya ce anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya lallai wani mutum ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ausini, kai mani wasiya. Idan an ce wasiya shine kai mani umarni da wani abu mai ƙarfi wanda babu abin da zai tada wannan umarnin idan ba kuma wani umarnin na shari'a ba. Wannan shine abin da ake nufi da wasiya. A Hausance mu ma kakan ji an ce mutum ya yi wasiya da kaza, ai ya faɗi abin da baya so kowa ya tada wannan abin in dai ba Allah da manzansa ba ne. Wanda yana ma daga cikin ɓangaren abin da ya kamata duk musulmi ya bashi kulawa shine abin da ya shafi wasiya. Ina fata muna ganewa. Wasiya akan al'amura daban-daban. Wasiya na idan na rasu wa zai mun sallah, idan na rasu wa zai mun wanka, abu kaza nawa ina so a yi mani kaza. Allah sallallahu alaihi ya zo ya samu Sa'ad bin Abi Waqas ko Amr bin al-As, ɗaya daga cikin su ba zan iya kiyayewa ba. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ɗaya kaɗai gare ni mace a duniya, gani da dukiya, zan iya yin wasiya da dukiyata in ba musulunci sauran? Manzo Allah ya ce zan iya yi da duka dukiyana? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a'a, ba za ka iya yi ba. Kaga shari'a ta da wasiyar kenan. Ya ce to rabi fa? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a'a, duk abin da ka bari a duniya wasiyan ka ya wuce rabin abin da ka bari, musulunci bai yarda da shi ba. Sai ya ce to 1/3 fa, al-thuluth. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce al-thuluth wa thuluth kathir. 1/3, kai shi ma fa 1/3 yana da yawa.
To daga nan suka ce ya halasta kenan, amma an fi son kar ya kai haka. Shine aka ce wasiya kyanta ta zamto da 1 over 4 ne, rubu, 1/4 na abin da mutum ya bari. To wannan duk wanda zai umurce ka da wani abu bai kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daraja ba, saboda shi Allah subhanahu wataala ya sa sharaɗin in dai an bi shi to an shirya. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. To wannan shi yasa sahabbai, saboda sanin alkhairin da ke wurinsa, kuma ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam kadai da yake da kololuwan daraja ba, duk mutumin da ka sai yana da wani alkhairi wanda ka yadda alkhairi ne, ka rinka neman wasiya daga gare shi a babin alkhairin da yake da shi. Za ka amfana kuma za ka riga sa'anninka isa inda su ba su iso ba a lokaci kankani. To shine sai ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, kai mani wasiya. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa magana da ba ta da yawa sai faɗin ma'ana. Wani na cikin ma'anan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa utitu jawami'ul kalim, an bani gamewan kalmomi. Zan faɗa muku kalmomi yan takaitattu, amma da za ku yi ta buɗe faɗin ma'ananta to ba za ku iya, sai dai abin da kawai kuka iya sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi la taghdab, kada kai fushi. Duk yanda za a so kai fushi, kakka yadda kai. Duk abin da zai kai ka zuwa ga fushi, kar ka aikata wannan abu. Duk abin da aka yi maka ko kai fushi, kar ka yi aiki da abin da fushin nan ke gaya maka. Shine ma'anar la taghdab, kamar yadda Malam Uthaymin ya faɗaɗa ma'anonin da yawa a wani wurin. Faraddada miraran, shi kuma wannan bawan Allah sai ya ga kaman to ai wannan kar kai fushi kaman kwaman magana ce da kowa ma zai iya faɗa mu. Kaman shi ya zo ya ji irin a ja mai aya, ai kaza, ai ta dogon sharhi, ya manta a gaban wa yake, sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka ga yanda abu yake, kar ka sake tambayan kuwa, je ka aiki kawai. Shi yasa Malam Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce hatta wani ijtihadi da kiyasi da kaza za a ce za a yi, duk ana yin su ne idan ba samu hadisi ya inganta ba. Amma magana na zuwa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta inganta, to shikenan ba kwana. Wannan ita ce asalin ba kwana ta Allah da manzansa, ba gurguwa ba ko? Eh, wannan ita ce asalin ba kwanan sunna kenan, abu annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai faraddada miraran, sai ƙara tambayar manzo Allah. Wannan cewa faraddada miraran yana nufin shi mai tambaya ƙara cewa ausini. Kun gane? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kale ce da shi la taghdab, kakkai fushi. Bayan ya gama sai ya ƙara ce manzo sallallahu alaihi wasallam to kai mun wasiya, ma'ana kamar kuma ka faɗa mun wani abu mai yawa ko wanda ba wannan ba. Kamar irin yana ganin ai wannan kawai eh haka ne, amma dai na so in ji fiye da haka. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da shi akan nan, saboda nan ne mafarin sharri da alkhairi. Saboda in zuciya ta tunkuɗo mutum malam sai a hankali. Akwai wani kwandakta na taɓa gaya muku a garin Zaria, wanda kawai ya zo suka yi ta rikici ko akan canji ne ko inda wani zai sauka ne manta bai faɗi wurin ba dai, irin gaddama dai tsakanin fasinja da kwandakta, aka yi ta kaya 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 kaya, ƙarshe har ta kai ga suna zage-zage, suna cewa direba ma ya tsaya, shi kwandakta na cewa direba ya tsaya, direba ya tsaya. Suna fitowa sun gumu wancan irin kokawa. Wallahi malam da ya kuskure ya ɗaga shi kawai sai ya sako shi ta kan kwalta, ji kake fas kansa ya fashi, sai jini tsar. Nan take ce gagarinku da ya mutu. A garin Zaria kan titi tsakanin Ƙofar Doka zuwa Soba, a nan abu ya faru. Kawai sai jikin shi ya fara kyarma, shi kwandakta yana ai shi ya fara cewa zai kashe jama'a, suka ce ba ruwanmu, ka karata ka san kuma yadda za ka yi kawai. Kaga la taghdab. Galibi duk hukuncin da mutum ya a cikin fushi yana yin nadama. Da wahalan gaske mutum ya hukunci a cikin fushi ya zamto kuma bai yi nadama ba, mawuyacin al'amari ne. Mufradatul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin da wannan hadithi ya ƙunsa. Malam ya ce da wannan mutum ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ausini, kai mun wasiya. Abin da yake nufi da shine izni, yi mun wa'azi. Idan aka ce wa'azi ko iza mau'iza, ana nufin a gaya maka wani abu mai kyau da baka yi ka yi, ko a faɗa maka wani abu mara kyau da kake ka daina. Shine dai wa'azin a Hausa. A Larabci a shari'an an ce wa'azi mau'izatun shine ga abu mai kyau nan ka yi don ka samu yardan Allah, ga abu mara kyau nan kakka kuskura ka yi domin Allah yana fushi kuma yana azaba idan an yi.
To abin da yake nufi kenan, faɗa min abin da zai amfane ni. Dan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dukiya yake tarawa ba, ba kuma wani abu ya zo nema a wurinsa ba na tarkacen duniya. Shine ma'anan izni. Dan sahabi shi kam tunanin sahabi ya wuce duniyan nan, sai dai kuma aljanna. Allah ya ƙara yadda a gare su. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ce da shi la taghdab ko a karkai fushi. Faraddada ai fakarrara kalamahu ko sai ya ta maimaita maganar shi, ausini, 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 miraran, marratan ba'da marra. Idan ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam kai min wasiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kakkai fushi, sai to manzo Allah. Sai a jima ce manzo Allah ka dan min wasiya. Sai ya ƙara ce mai karkai fushi, ce to ta gode. An jima sai ya sake dawowa. Dan adam yana magiya, za ka sha mamakin shi. Akwai wani kakanmu ya rasu a Zaria, wani yaro yanzu shi kuma ya girma ya zama saurayi sosai, har ya aure ma. Shi yana da wata ɗabi'a kakan namu, ana irin girmamawa gida ɗin nan, kowane sa ka ga gida sarkai an yi abinci an kawo falon shi, an kawo matsoho. To ka sai irin wannan abinci yana da daɗi musamman a wurin yaro. Yaro na son irin wannan duniyan, sun ce abincin baba ya fi daɗi. Yaro za ka ga bai zai ci abincin shi ba, naka da yake so ku ci tare. To haka mukan zo mu zagaye shi mu ci abinci tare da shi. Shi ne shi wancan wata rana an zo duk an gama ci ya yi latti bai zo ba. To da aka zo sai ga kwano guda ɗaya wurin sauran inda ake ajiye kwano. Yara haka ana zaune a zo a ce wane mamanka na kira za ta an ce ka zo ka kwanta makaranta, sai ya ce to babanmu muke, kowa ke ce mishi babanmu. Sai yaro ɗaya ya ce babanmu sai da safe, sai ce to sai da safe, kowa sai ya tafi a ɗauke shi. To shi ya yi latti bai san gama cinye tuwo ba, ga kuma wani kwano yana gani sabo fila ajiye. Aka zo aka ce wane mamanka na kira, ya ce to ina zuwa. Har aka zo aka ce ta ce in baka zo ba za a yi ma bulala. Sai ce mai dama can an ce mamanmu na kira, sai ce babanmu to sai da safe. Sai ce to wane sai da safe, Allah ba mu alkhairi. Sai ce to, sai kuma ya zauna ki tafiya. Kaga shine fakarraran miraran din kenan. Sai zauna abin shi. To bari ka ji wani hikima irin na yaro. Ƙarshe da aka ce mamanka ta ce za ta zo ta ma bulala in baka zo ba, sai ce babanmu zan tafi. Ya ce to wane, ban zo faɗi sunan shi ne. Ya ce sai da safe. Sai ce to babanmu, ya ce na, ya ce duk abin da ke kwanan nan fa in ya kai safe zai lalace. Bawan Allah. To shi kuma irin jikon nan ne na saiwa da tsofaffi suke ɗanyi a ce maganin sanyi. Sai ce Allah sarki, abba ce ai ban san yunwa kake ji ba, ina sa ga sha kowa ya kwanta. Ya ce wallahi itace ne a ciki. Sai kawai fashe da kuka tashi ya tafi. Shi an mai bai samu abin da ke rai ke so ba. To a nan barin baku wata fa'ida, yana daga cikin ladabin ajiye kwano, in ka san ka cinye ka juya murfin. A ɗabi'ance duk wanda ya ga murfi upside down, yawwa bai tunanin akwai, amma ka ajiye kwano tas-tas kuma a rufe haka, gaskiya za ka ɗauki alhaki. Jama'a kun fahimta? To irin na'am ya fita zarai kuwa, ai kuma kuna yi a studio ina gani, ku sa wasu gwauraye hankalinsu ya ta tashi su ɗauka kaji ne, alalin ba komai. To wannan shine faraddada ya rinka maimaita ma annabi sallallahu alaihi wasallam ai kalamuhu, maganarsa na tambayan ausini, miraran kuma ba so ɗaya ba. Fashin bakin hadithin malai ce sharhul hadith kathiran ma menene nan fa'ilu ko wa nathur, so da yawa asalin wato mukan aikata ko mu gabatar da wani abu a rayuwarmu, wa takunin natija, amma sai sakamakon abin da muka aikata ɗin nan ya zo ya kasance alkhasaratu, shine asara, wannadan da kuma nada aikin da na sani, in ji malam Bahaushe. Kun gane ko? Sai mutum ya zo ya ta tunanin abin dama ba haka yi ba, dama ba haka yi ba, har ya zo ya buɗe ma shaidan ƙofa kuma ya halaka shi. To malai ce so da yawa mukan aikata wani abu ko mu gabatar da wani abu sai ya zo sakamakon ya zamto asara ce da nadama. Wa ha huwa rasuluna tayyibul hakim. Allahu akbar. Yace gaba gare mu dai ga jakadan Allah nan sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka haɗa mu da wannan annabi ranar alkiyama. Alhakim, wanda yake at-tayyib, mai daɗin mu'amala da magana. Kun gane? At-tayyibuna lit-tayyibat. Tsarkakan mutane. Annabi mu mai tsarki ne sallallahu alaihi wasallam.
Harshensa tsarkakakke ne, wa ma yantiqu anil hawa. Idansa tsarkakakke ne, ma zaghal basaru wa ma tagha. Ɗabi'un duka Allah yadda da su, wa innaka la'ala khuluqin azim. Duk wanda ya ja da shi sai ya faɗi, wa yansuraka Allahu nasran aziza. Shi yasa ka hauta ragan shi kawai a tafi da kai malam aljanna direct. Wallah insha Allah ba transit. Allah ka saka masa da alkhairi. Wa yu'alijuna, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mu magani. Wa yuqaddimu lana ad-dawa'u shafi, yana kuma gabatar mana da magani mai warkarwa. Wannan maganin fa bai tsaya a ruhi kaɗai ba, an dai fi jin ruhin ne saboda ita ce ƙarshen cinyewa. Duk wanda ruhinsa ya kyau ya tsira. Ya khadimal jismi kam tashqa li khidmatihi atadlubu ribha mimma fihi khusranu aqbil ala an-nafsi wastakmil fada'ilaha fa anta bir ruhi la bil jismi insanu. In ka ba ruhi imani abincinsa ya kyau, to ko ba sauran ka ya haƙuri kawai ka ci nasara. An gane ko? To amma nan sallallahu alaihi wasallam malintansa ya shafa da gangan jiki. Wani abun ma sai ya faɗa duniyan kafirai ce ta ihu, daga ba sai su zo su tabbatar su kuma da kansu. To shine sai malam ya ce wa huwa, wannan ko maganin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke bamu shine an naqhara anfusana al'ammaratu bisu, shine mu rinjayi kanmu, mu tirsasa kanmu wannan ran mai yawan umarni da mummuna, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin surat Yusuf ko fala taghdab, yace ka rinjaye ta, kakka yadda kai fushi. Wa qahrun nafsi yakunu bitasamuhi, wannan rinjayar ran naka kuwa yana samuwa ne ta hanyar at-tasamuh, ka yafe ma mutane sun munana maka. Wanda zai hulɗa da mutane sai ya haƙuri. Shi yasa zaka ga annabawa sai an ba su kiwon awaki da dabbobi sannan ke ba su mutane, saboda su gane cewan a mutanen za ka nufaci wani da alkhairi, shi ko da sharri zai biyo ka. Haka abin yake. To ba wannan an yi musu ne saboda mu gajiyayyu waɗanda muke da ajizanci ta sosai mu zamto mun samu abin koyi a rayuwarsu. To ana samun fin ƙarfin rai ne ta hanyar iya yafe ma wanda ya munana. Wal afwi, sannan kuma mutum ya zamto wato mai yin yafiya, mai kau da kai indal maqdira, a lokacin da yake da ikon ramawa. Wanda ya fi kamala shine mutumin da zai iya ramawa sai ya yafe. Amma wanda aka fi ƙarfin shi ya ce ma da lahira, da ya samu iko me zai faru? Ramawa zai yi ko ma ya wuce. Kuma Allah maɗaukakin sarki kaga shi ya halicce mu, ya ga dama ya ce karmi ya ta zauna adalci. To amma za ku ga hatta Allah maɗaukakin sarki yana lallashin mu akan in an mana abu ɗin nan, wannan la taghdab ɗin, da kuma batun kada mu rinka rama mummuna da mummuna. Qur'ani ta kiran mu akan wannan. Fa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi, ko sai a gaba ya ce me? Wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Ya ƙara cewa wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Kai Allah Allah ne. Yace fa in aqabtum, idan an cutar da ku, ku yi haƙuri, amma in kun ga ba za ku iya haƙura ba, fa aqibu, to ku rama cutar ne bi mithli ma uqibtum, bi mithli ma uqibtum bihi, gwargwadon abin da aka cutar da ku da shi. Kar wani ya zo ya ji maka ciwo, jini cikin cokali ɗaya ya fita, in ka san za ka rama to ka tabbatar jinin nan bai wuce cokali ɗaya da ɗigo ɗaya ba. Ya ko za a yi wurin samun tabbaci haka zai faru da kaman wahala. Cewan Allah ɗaukin sarki ka rama daidai wa daidai, tun ana ya fara lallashinka. Kun gane ko? Ya za a yi kana mumini kai ma kuma kada reshe ta juye da mujiya, ka zo rama abun kaman wancan da na baku labari wanda ya jefar da wancan ya fasa mishi kai. Kaga kila da zagin ya rama ma, kila ko anan ma ya mai zagin da tafi nashi. To yanzu kuma gashi an wuce. Sai Allah ya ce amma ni Allah yana baku shawara, wala in sabartum, da za ku yi haƙuri ku bar abin a wurina, la huwa khairu lisabirin, to da kun tadda Allah shine mafi alkhairi ga masu haƙuri. To Allah ka ba mu haƙuri. To shine sai malam anan ya ce wa hadha huwa Abdullahi bin Umar. Ku ji nan kenan rajulun din ya fito, anna rajulan da aka ce a hadisin, lallai wani mutum, sai ce wa hadha huwa Abdullahi bin Umar.
Gaba gare ku dai ga Abdullahi dan Umar na radiyallahu anhu ma, Allah ya kare da gare shi da mahaifinsa. Wakila, wasu malaman hadithin kuma suka ce ba Abdullahi dan Umar bane, Abu Darda ne. Abu Darda ya ati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa wurin manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ya tulubu minhu nasiha, yana neman sa da ya masa nasiha. Mutanen kirki suna neman a yi musu nasiha, kuma yana daga cikin haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi, idan ya nemi nasiha wajibi ne ya mishi. Kun gane ko? Eh, ka rinka nema a yi maka nasiha. Kakka ɗauka komai ka sani, kuma kakka ɗauka komai naka daidai ne, kuma kakka ɗauka ka fi kowa. Wallahi wani baya magana, amma da zai ma magana minti 2, to sai ya baka darasi a rayuwarka mai tarin yawa. To in ka ga mutumin da ke da nagarta ko na tsoron Allah ko na ilimi, ko ka nemi ya rinka ma nasiha, musamman ma in ka yadda masoyinka ne. Musamman duk mutumin da ka yadda masoyinka ne, ka ba shi dama ka rinka ji daga gare shi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mumini madubin mumini ne. Mumini na gane mumini ne da dan uwan shi. Wanda ke son ka da imani, ko ranka zai ɓaci zai gaya ma abin da Allah yake so. Illa iyaka ba zai gaya maka dan ranka ya ɓaci ba, amma zai ma bayanin abin da ya dace. Faijibuhu qa'ilan, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana amsa masa yana mai cewa la taghdab, kada kai fushi. Fala yaktafi sahabiyyu bil ibarati al qalila, sai gashi shi ma wannan sahabin la yaktafi, bai jin ya wadatu, bil ibarati al qalila, da wannan ibara, magana ko abin da ake nufi, wanda shi a ganinsa ya ga 'yan kaɗan ne, kalmomi ne guda biyu. Wa yukarriru raja'ahu, sai ya ci gaba da maimaita kwaɗayinsa ko ya samu ƙari. Kuma fa ko mu ne neman zami, saboda duk abin da zai fito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba abun bari bane. War Rasul sallallahu alaihi wasallam, shi kuma manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi, la yazidu, baya ƙara masa komai akai, wala yanqus, kuma bai ragewa. To ku riƙe wannan ɗabi'as, ku sa ta a rayuwanku ne kuna so ku ci nasara. Duk abin da za a yi, ko a ziga ka ko a fusata ka, kakka tashi akan gaskiya. In ka san wannan abin shi ne, ka gaya ma mutane shi. In za su dawo so dubu akan sai ka matsa, kar ka matsa, in dai ka san shi ne abin da Allah yake so. Ina fata ku riƙe wannan darasin, dan darasi ne mai girman gaske a rayuwa. Kar kai ma mutane ƙarya don kar a ce abin da faɗanka ya ƙare. A'a, iya abin da na sani kenan. Wa ma alimna illa bima shahidna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Ko karatu ne, abin da za mu iya kenan. Misali nan abin da muke shine abin da Allah ya ba mu dama. Wasu sun fi mu, wasu kuma suna fatan ma abin da mu ma Allah din ya ba mu, wasu kuma sa'anninmu ne. To ka tsaya inda Allah ya ije ka. In ka gaya ma mutane ga abin da Allah yake so, tsaya a nan wurin. To ai ana ziga ka ji bari ka ƙara kaza don ka burge, kar ka burge kowa, ka burge Allah. Waɗannan zukatan da kake gani a hannun Allah suke, suna tsakanin yatsunsa guda biyu. Duk wanda Allah ya so shi da shiriya, ba daɗin bakinka zai shiryar da shi ba. Wallahi wani ma ɗabi'unka zai kalla ya sa ya shiryu, wani kuma ma gwada ka zai iya gani.
Malam, ba gashi ka ba mu misalin wannan ɗan wanda baya sallah.
Wanda baya sallah, yau na gaya muku shi ko? To in ƙara maka ɗaya ɗabi'a, yawwa. To bari kuma in faɗa maka wani. Malam Alhaji Adamu a unguwanmu ne. Idan Alhaji Dan Juma ya zo ka tambaye shi, zai iya gaya maka wurin. Mutum ne ya tashi a masallaci a unguwan yake, ba zan faɗi sunan masallacin ba, a unguwanmu ne. Ya tashi zai nasiha, shi kuma mutum ne mai shuru-shuru, mutane kuma suna son shi, shi bai da hayaniya kwata-kwata. To ran da ya tashi a masallaci, an idar da sallah, ya ce jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Kawai sai masallaci ya ɗauka gaba ɗaya. Shi ko bai saba da public speaking ba. Ka san magana gaban mutane koyan shi ake yi da rikici ma da dadda kaza, har tun murya na rawa ka zo ka goge. To shi bai saba ba gaskiya. Da ya miƙe, wasu za su fita da suka ga shi ya miƙe, sai kowa ya zauna, saboda mutum mai yawan shiru yana da kwarjini. Da ya sallama kawai sai jama'a suka amsa sallama kamar masallaci zai tsage, sai tsorata. Alama sai shiru, ya rasa abin da zai faɗi, kawai sai ya fashe da kuka. Ƙwalla da ka gani sosai, nasiha ya so yi, ina ga shi abin da ya damai Irin ya kasa isar da abin da yake so ya isar, jama'a sun mai kwarjini, sai ya koma ya zauna. Kaga dai sallama kawai yayi ko? Wallahi Alhaji Adamu, a masallacin wani ya miƙe ya ce, "Jama'a, dan Allah ku yafe mu." Ya ce ya daɗe yana satan takalmi a Sultan Bello, daga baya an taɓa kama shi sai ya bari, shi ne sai da wannan masallaci. Ya ce duk kusan takalman da ake sata a masallacin ne, ce tsakani da Allah ni ke kwasan su. Oh, shi ke kwasan su ba ni ba. Eh mana, a wannan damirin bai dace da mutum ya samu, bai dace mutum ya samu kanshi ba. Ya ce shi ke kwasa, Alhaji Adamu. Sai ce na roƙon dan Allah a yafe mai, kuma yana shaida ma Allah daga yau ya tuba, saboda shi ya ji a ran shi da mutumin nan ya yi magana, kila zai magana kan masu satan takalmi ne. To me nake so ku gane? In dai zuciyarka na da kyau, shi Allah ya san da zai kai saƙon. Kuma ba maki shi ba abin da zai nasiha a kai kenan ba, amma ga wani tsohon mai laifi ya tuba. To kullum tun da ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna fil jasadi mudgha idza salahat salat, malam a gyara zuciya kawai, a aiki a nemi yardan Allah. To shine a nan malam shi ma ya kawo wannan, ya ce wa rasul sallallahu alaihi wasallam la yazidu wa la yanqus. Ku riƙe wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai rage bai ƙari. Ma'ana zigan mai ziga kar ya sa ka kauce iyaka, sukan mai suka kar ya sa ka kasa yin abin da Allah yake so. La yazidu wa la yanqus, ka tsaya inda Allah yake so. Addinin nan na Allah ne, shi ke isarwa ba kai ba. Kai kawai an taimake ka ne ake amfani da sautinka. Dalalatan ala idami sha'aniha, wannan ragi, kin ragi da ƙara wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, dalalatan yana nuni ne, hujja ne mai ƙarfi, ala idami sha'aniha, akan girman sha'anin al'amarin wannan kalman ta la taghdab ɗin nan. Wal ghadabu, malam ya ce mu riƙe fushi dama yana nan iri iri ko? Sai ya ce wal ghadabu alladhi yanha anhu rasulul karim, irin fushin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani a wannan hadisi ba kowane irin fushi ba ne. Fushin da ake hani huwa ma yuthiru mar'u, shine irin wanda zai tunzura mutum, wa yadfa'uhu, ya tunkuɗa shi. Yuthiru mar'u zai tado ma mutum, wanda za a zai tado mutum ya canza daga yanayinsa. Duk mutumin da kaga a cikin fushi yake magana, kar ku ɗauka waɗannan maganganun su ne halinsa. In dai a cikin fushi mutum ke magana, kar ku yi mai hukunci kuma ku rinka irin wannan, musamman abin da ya shafi ko ma'aurata da sauransu. In dai ka ji ana magana cikin fushi da kaza, duk ƙyale su, ce ne su tafi su baka wuri, su dawo daga baya za ka neme su. Ka watsa su, kar ma ka bar kowa ya magana, saboda duk sai sun faɗi abin da zai dame su. Ku yi haƙuri, na yawan ba da misali, yana da amfani ne. Akwai makarantar da abokinmu ke da ita, mun zo da yamma wata rana za mu shiga makarantar shi ne, kawai muka ga wani dattijo gashinsa da yawa ya fari, mutum ne kuma kamili, amma yana faɗa hankalinsa a tashe, malam a tashe, yana faɗa, ana faɗa har ta kai ga zage-zage. To abokinmu, akwai abokinmu Malam Isa, shi Allah ya mishi baiwan iya sulhu tsakanin mutane. Kafin dukkanmu mi wani abu, kawai sai je rungume tsohon nan, ya ce baba. Faɗin masa baban nan kawai yadda ka saya sa mai shoki, sai ya riko shi, sai muka riko shi, hulan shi ta faɗi, muka riko muka sa mai bari gan shi, muka shige da shi makaranta. Sauran kuma tunda matasa ne muka yi musu jan wuya, shi dai muka yi riskiyin mutuncinsa da komai muka shigar da shi. Me ya faru? Ya ce malam ni ɗan Kano ne, daga wuri kaza nake, ba garin nan nake ba. Muka ce wa mun gaba mu san ka. Ya ce ɗiyata ce a gidan kaza makwabtanku, kaza kaza kaza, me ya faru? Sai aka ce mai yana je ce ai wannan ɗalibanmu a kira ta. Aka kira ta, mijinta ma ɗalibinmu ne, shi ma a kira shi. Aka yi waya yana kasuwa, to ka taho, me ke faruwa? Ka dai zo kawai. Rikici ne irin na dai rashin jin daɗin nan da rashin kyautata mu'amala. To amma ni ba rikicin nake so in baku labari a kai ba. Abin da ya faru da ita wannan ta zo tana bayani, ita yarinyar da ake rikici da ita, wallahi malam sai ka ji kaman kawai tsohon nan tsohon banza ne. Ka ji ka san innal fi kalami la sihira, kai mace ta iya makirci malam. Wallahi ta bakanta shi fiye da tsammanin kamala. Da aka zo kawai sai fashe da kuka, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. Ka san da mijin ya zo, duk fitinan duniyar nan matan nan ta haɗa shi, duk sharrin da ka sani kusan a afuwan mijin ne ya haɗa ba ita ba. Amma shi bayanin da za ka ɗauka mata 'yar mutumiyar banza ce, amma mata ne suka ƙulla mata wannan gadon zaren.
To a ƙarshe mutumin nan buɗan bakinsa cewa yi, don Allah ga ɗiyata na a hannunku, ni auren nan ma na bar shi hannunku, duk abin da kuka yi, ni na koma Kano. Ce na ji kunyan halin da na samu kaina, abin da ya faɗa ke. Ya ce shi ya koma Kano, da halin da ake ciki da Allah mu neme shi, amma duk abin da muka ga yayi daidai akan abin nan mi. To Allah da ya taimake mu, auren ya gyaru kuma an samu maslaha kuma sun zauna lafiya. Amma fa shaiɗan ya ɗibi kasan shi, ya ɗibi kasan shi. Kaga ba abin da ake so ba ne. To shi yasa a nan sai ya ce ma yuthirul mar'u, abin da ke taso ma mutum, wa yadfa'uhu ila tasarruf. Ka gani ko? Ya tunkuɗa mutum, yadfa'uhu, ya tunkuɗa mutum. Kaga tunkuɗa mutum ai ba yanda ran shi so ba ne. Ila tasarruf, mutum ya koma yana tasarrufi, yana wasu tafarfaku, bi hamaqatin, irin na wawanci. In dai mutum ya fushi zai wuya bai sakarci ba. Kun bance magana? Eh. Fa yasduru anhu ma yadurruhu, sai a wayi gari abin da zai zo daga gare shi abu ne wanda zai cutar da shi, wa yadurru ghayrahu, kuma ya cutar da waninsa. Sai mutum ya zabga ma rantsuwa ba zai kaza ba, kuma ya zama dole sai yayi a rayuwa. Amma me ya faru? An fusata shi. Amma al-ghadabu li haqqillah, wannan fushi shine irin fushin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Shi yasa ya ce wal ghadabu alladhi yanha anhu kenan. Sai ya ce amma al-ghadabu li haqqillah, amma kaga fushi idan an taɓa haƙƙin Allah, ai ma'ana an taɓa addinin Allah wa rasuluhu, ko aka taɓa mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shiriyansa, mithlu, kamar misalin irtikabi ma yukhalifu alkitab, kana kallo mutum ya aikata abin da ya saba ma alqur'ani was sunna, ko ya saba ma shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa hadha amrun wajibun lisalih ne hakan lisalah al'am, ko wannan al'amari ne na wajibi wanda dole a yi shi domin samar da maslaha ta al'umma baki ɗaya. Ban san ko kun fahimta ba. Sai a ce to kai duk abin da ake malai na ruwanka, ku dai ku yi ta wa'azi mana. A'a, ko ku sha bakin ku, ku shiru ma ku yi wa'azi ne yana da kyau, dama wa'azin ake yi. Ya ce kar ku sa bakin ku, ya abu za a zo a cutar da addini ka ce a yi shiru tsakani da Allah. Irin shi ne ga sai abu ya taho sai mun ce ai su malamai suna magana. To dan Allah in malami bai magana ba jahili ya kamata ya yi? Fi sabilillah. Kuma abin da ya zamto dole sanin shi za a yi, a yi bincike, a yi bayani na Allah da manzansa a kansa, ya ka iya dole su za su yi. Dan Annabi sallallahu alaihi ya ce su ne magadansa, su ne magadansa. Yau idan wani abu ne da bai shafe su ba, to waɗanda suka san abun su ne malaman abun, sai su su yi bayani. Ina fata an fahimta. Idan ana maganar injiniyarin, malami bai karanta injiniyarin ba, kaga shi ba malami ba ne a wannan babin, da haka zai shiru, ba zai sa bakin shi ba. Amma duk abin da gashi karar zai saba ma alqur'ani, zai saba ma shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallama, baya halasta ka ce malami ya shiru, dan su Allah ya turo su isar da saƙon shi. Ina fata mun gane. Wani mutum yana wa'azi a garin Zaria, sai wani ya miƙe ce mai malam, ya ce zauna. Kuma wa'azi yake sosai, ya ja aya, ya ja hadisi, ba ruwan shi ma da jama'a. Ashe wani shi kuma bai san wa'azin. Ya ce eh, ya ce mai zauna, sai ya zauna. Dattijan, dattijo ne, sai ya zauna. Shiru shiru, sai ya ga sai shi wanda ya zauna din sai sake tashi ya ci gaba da wa'azi. Sai ce mai malam na ce ka zauna. Sai ya ce a'a. Ya ce ai da farko da ka ce in zauna na zauna, na ɗauka kai za ka taso ka yi abin da ya dace ni. Kun gane? Ya ce na ɗauka da ka zaunar da ni kai za ka zo ka yi abin da Allah yake so. To amma yanzu kuma ka ce in zauna, ba zan zauna ba, sai dai in za ka karɓi sifikar nan ka zo ka yi abin da nake yi, sai in koma in zauna in saurare ka. Jama'an wurin suka ce malam shi mai cewa a zaunan, suka ce in ba ka ya baka fitan kuma ka ƙara magana mu za mu baka kashi. Ya ce ba a ba da kashi a ɗakin Allah jama'a, ku dai ya haƙuri. Da yake dattijo ne, sai kaga wani saurayi ne sai ce wato ku gane a kuskure ne wannan, yan uwa matasa, a rinka haƙuri, a rinka haƙuri. To kun ga wannan a maslaha ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin fushi idan aka saba ma Allah da manzansa. A wannan gaban ina so ku tuna kissan Huzaifatu bin al-Yaman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gan shi da kambi kaman laya a hannunsa nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa hannunsa ya tsinka, ya ce in zi'ha fa innaha la tuzidaka illa wahana. Ka cire wannan dan ba abin da zai kara ma sai rauni na imani, ka rinka jin kaman shi zai kare ka, alhalin Allah ne mai ba da kariya. To kun ga ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fushi, ya nuna ba irin wancan fushi ake magana ba. Kadhalika al-ghadabu idha li izhar al-haq, Haka nan idan mutum ya fushi don ya bayyana gaskiya, an zo makaryaci ya ce kaza, ka ce a ba haka ba ne. Shi an ce haka ne, a ce an gaya ma ƙarya kake yi. Kaga wannan ai ba wani matsala ba ne ko? Eh, ana mutum faɗa idan faɗan maslaha ne, kuma idan gaskiya za a bayyana, saboda idan gaskiya ta shiru a inda ake son ta bayyana, to ƙarya da zalunci za ta mamaye wurin gaba ɗaya. Allah ka tsare mu. Wa i'adatul huquq, ana yin fushi a wurin mai da haƙoƙi na mutane ila ashabiha, zuwa ga ma'abotanta wanda suke asalin wato masu shi. Kafin mu karanta ad-durus al-mustafadati min al-hadith, Malam Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wannan tambayan da sahabin nan yayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya maimaita masa abin da yake ta tambayansa, kai mun wasiya, kai mun wasiya. Wannan amsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa abu ne wanda dama sahabbai sun saba tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabin zai ce ausini, wani sahabi ya ce ausina. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin zuwan Masihid Dajjal, da ya gama, sahabbai sun ce kai mana wasiya. Lokacin da ya magana game da azaban kabari da ni'imarsa, da ya gama, sun ce kai mana wasiya. To in suna da yawa sukan ce da shi ausina, ko sahabi ya zo ce da shi ausini. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan ba su amsa mabambanta juna, kamar wannan mun ji ya ce ya tagdab. Wani ya taba zuwa ya ce kai mun wasiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi la yazalu lisanaka ratban min dhikrillah, kai kuma kada ka bari harshen ka ya bushe ba tare da ambatan Allah ba, ma'ana ka zamto mai yawan ambatan Allah a koda yaushe. To shine sai malamai suka ce wannan yana ɗaukan fassaran wasiya ɗin nan wato da abubuwa guda biyu. Me ake nufi da fassaran wasiya ɗin nan? Na farko suka ce manzo Allah sallallahu alaihi yana bambanta musu amsan su ne idan sun nemi wasiya din gwargwadon abin da ya sani dangane da shi mai tambaya. Wani in ya zo yana da kuɗi ya ce ausini, sai ka ce ta ambatan Allah? A'a, ai amsan shi kawai ya sadaka. Ina fata mun fahimta. Amma in ɗalibi ya zo mai neman karatu ya ce kai mun wasiya, ka ce ka dage da neman ilimi. Fa innal ilma nurun, ko ilimi haske ne, wata rana za ka abin da ka gaya mai kenan. Ka ce sadaka, shi kanshi neman sadakan yake yi, in ka bashi ma amsa zai yi. To shi yasa malamai suka ce wannan amsan Annabi sallallahu alaihi yana ba da su a mabambantan al'amura. Sannan na biyu suka ce kuma Annabi sallallahu alaihi yana bambanta musu amsoshin ne saboda ya faɗi alkhairi mai yawa yanda al'ummansa in wannan bai iya kaza ba zai iya kaza. Wani kila shi a ɗabi'an shi fushin da shi aka halicce shi, amma bai saba ma Allah da shi. To amma kuma yana da wasu alkhairai masu yawa wanda inda bai ji wasiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan alkhairin ba, da ba lalle amfana da shi ba. To wannan yana daga cikin fa'idar da ya kamata mu sani a hadisin. Sannan kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taghdab, kar kai fushi, malamai suka ce wannan yana da martabobi, matakai guda biyu. Martaba ta farko shine kada kai fushi idan abin da ya ja ka zuwa ga fushin ya zo, ma'ana duk abin da ya zo zai fusata ka, to kar ka yi. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan in fushin ya riga ya shige ka, to ka kame, kakkai dai maka tasiri. In ka san ka je ranka zai ɓaci, kar ka ji. Wani ba mu ganka ba, alhamdulillah, ko ba shi kenan ba, alhamdulillah. To ya kamata kuma fa gadan zare suka yi. Wacce ta kira ni tana ta dariyan mugunta, me ya faru? Wai an kawo kayan auren ɗiyan wance ne aka ƙi gayyatan wance ganin kaya, an bakanta mata. Da Allah ka ji wani su kuma wannan shine rikicin su. Yanzu fatawa ake yi, mai hukuncin wannan dariyan da aka yi ma wance? Kai mata manya. Su wannan shine ƙarshen rikicinsu a duniya. An kawo kayan auren wance amma ba gayyaci wance ta ga kayan ba, don haka an more yanzu. Kuma sai ka je ka ga suna wasa da sallah, kila ma wanda ba a kira ba ta fi su riko da addini. To ka gani mata kenan, Allah ya ƙara musu albarka. To da wannan malamai suka ce abin da yake nufi na farko, abin da zai sa ka kai fushin karka je masa. In ya faru kakka bari fushin ya maka tasiri a cikin al'amuranka. Sai suka faɗi faɗin Allah ta'ala da ya ce wal kadhimin al ghaiza wal afina 'anil nasi, ko. Sannan kuma ya zo a cikin hadisi har wayo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kazama ghaizan, duk wanda ya kama fushi, Wa huwa yaqdiru ala infadhihi, alhali yana da ikon ya iya zartar da fushin kuma a zauna lafiya ba yanda aka iya da shi. In mutum ya fusata, wani duk abin da zai sai dai kuma a ɗauka da haƙuri, ya fi ƙarfin kowa. To idan kai ne wanda ka fi ƙarfin kowan, fushin ya zo kuma sai ka ƙi amfani da fushin saboda kar ka cutas, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to baka yi asara ba, akwai daraja wanda Allah zai maka. Menene darajawan? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce du'iya yawmal qiyama, za a kira wannan mutumin ranar alkiyama ala ru'usil khala'iq ila aljanna, akan duk mutane na tare za a ce ina wani dan wani, ina Umar Shehu Zaria ko yawwa laja da mu, ina wani dan wani jikan wani, zo ka je aljanna. To ina mutanen Mus'ab, hankali ya kwanta? Yawwa. Ina duk al'umman musulmi ma insha Allah. To duk wanda ya kama fushi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi garanti, hadisi ne kuma ingantacce, cewa za a kira shi ran alkiyama taron mutane, ba ma ya shiga wai ba a sani ba ya je, a'a, sai an gwada ma mutane shi mai daraja ne, saboda ba kowa ke iya irin aikinsa ba. Jama'a mun fahimci wannan ko? Sannan kuma daga cikin, bari mu je ya ake magance fushi to.
Malam, a nan fushin akwai, ina da wani abu nan.
To.
Akwai fushi na ɗabi'a wanda an
An halicci mutum da shi, eh.
To akwai kuma zai kasance akwai fushi wanda mutum ya same shi ne bisa ga wani lalura kuma daban. To shi wannan idan mutum ya zartar na shi wannan lalura, mutum ya zartar da wani abu akan wannan fushi din, to shi ya ne zai zama a hukunce, ya zai zama?
Idan abin da ya zartas bai saba ma shari'a ba, ba za a kama shi da shi ba. Amma dai an hana karya yin ne saboda galibi duk wanda ya fushin da wuya ya iya tsayawa inda shari'an take so.
Yanzu misali kamar fushi wanda mutum yana tare yana abin da laluran aljanu. Ka san suna fusata mutum.
Eh, a'a, wannan ba a kama mutum a kansa ai. Ina wannan baya ciki. Ai an ɗauke ma mutum duk abin da ya a wannan babin na rashin, kamar ai rashin lafiya ne.
Duburan ya zama mahaukaci din ba.
Na gane, abu ne ke faruwa sai a takin ɗinsa.
Amma ai shi normal mutum ne.
Eh mana.
Normal human Amma kuma yana da wannan lalura.
Sosai. Sosai.
To idan fushi ya zo wani lokaci abu ya fusata, zaka ga zai iya aikata.
Zai iya aikata, zai iya furta abin da ma in ba fushi yake ba zai ɗaukan kafirci da sauransu. Wannan ba a kama mutum da shi. Ba a kama mutum da shi. Wannan baya ciki abin da shari'a. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan ya riga ya wuce iyawansa. Ba shi ba zai iya controlling ba. Allah ya taimake mu. To ad-durusul mustafadatu min al-hadith, darussan da za mu amfana da su a cikin wannan hadisi, malam ya ce na farko dai shine al-ghadabu maradun. Fushi da kuke gani rashin lafiya ne, cuta ne, khatirun, mai hadari. Yuhattimul insan, wanda yake cutarwa da karya mutum. Yuhattimu shine abin da zai lalata kuma ya karya abu, irin abin da ba zai dawo ya gyaru ba. Sannan na biyu, bil hulmi, ta hanyar haƙuri ne. Alhulm yana da bambanci da as-sabr. As-sabr shi haƙuri ne wanda ga cutarwan azaban ana gani, amma dai baka ɗau mataki ba. Kowa ya san wane ya fusata, amma dai bai ce komai ba, kaga ya haƙuri. To alhulmu kuma shine sai an yi da gaske ma a gano ce ba za ma a gane ba sai ka faɗa, amma kuma kila da za ka faɗi wani sai ya ji kamar ya mutu, in shine ba zai iya ba. To wannan juriyan, haƙuri mai ɗauke da juriya, wa dabtin nafsi, da kame rai, ka ta kame ta inda Allah yake so, a naqdi alal ghadab, muke iya samu mu warware fushi. Idan muka yi haƙuri muka kama ranmu, to mukan iya warware fushin da ke tare da mu. Na uku, al-ghadab li haqqillahi, fushin da za ka yi don an taɓa Allah, ma'ana an taɓa addinin Allah, wal ibad, ko an taɓa bayin Allah, kamar musamman mutumin da ke shugaba. Wajibun, wannan wajibi ne shar'i a shari'ar musulunci, musamman idan mutum shugaba ne. Sai na Umar radiyallahu anhu, daga cikin dalilin da yasa aka ya daura ɗamaran yaƙin Qadisiyya kenan, cutar da sahabbai da ake da musulman da ke can. Yace jama'a ku bar su sai addini, kuma ku yi naku. Aka yi, aka yi, suka aka ci gaba da cutar, ana kashe. Ya ce a to an gama. Dama mu annabi sallallahu alaihi ya ce muna cin nasara ne idan mu aka fara tsokana, ba mu muka tsokana ba. Kuma mun gama ba ku uzuri. Ya ce kuma lokacin karya ku yayi, dan annabi sallallahu alaihi ya gaya mana za mu karya ku, kuma haka ya faru. Haka ya ɗora ɗamara, sojoji 29,000 suka cimma mutum 100,000 da wani abu, kuma suka gama da su.
Na huɗu, min adabil Islam, yan uwa, yana daga cikin ladubban musulunci, halaye masu kyau da musulunci ya koyar. An tusamiha, ka rinka yin yafiya, man asa'a ilaika, ga wanda ya munana gare ka. Sai dai kar ya mai da munanawa ya zama ɗabi'a gare shi. Wanda ka saya mai da shi ɗabi'a, to a yi masa hukunci dan ya daina, dan ba haka ba zai tama jama'a kuma da yawa. Wanda ya yi maka bisa ba ɗabi'a ba ne, kuskure ne, ajizanci ne, duk girman abin kana iya yafiya, ba matsala ba ne. Amma wanda ya mai da shi ɗabi'a, gaskiya ana hukunta shi, saboda ya zamto wa'azi ga ire-irensa, sannan kuma a kange jama'a daga cutarwa irin irinsa. Na biyar, Malai ce wasanar Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya yi mana wasulci da an na afuwa inda maqdira, mu rinka yafiya a lokacin da muna da ikon da za mu iya rama abin da aka yi mana. To Allah ka bamu da wannan, sai kai ta roƙon Allah, musamman a Najeriya. Ko yanzu a traffic kadai na Malam Murtala, kana so kai magana a Najeriya ma arewa ko kai su ma fa ba su da haƙuri mutanen nan. Ba kan wallasa ba su da kirki malam. Traffic kaɗai yanzu na fitilla in ka tsaya kawai wani wallahi duk ko mun farin gemun ka sai ya zage ka. Wani abokina muna tafiya mun zo traffic, sai kuskure ya wuce fitillan, ya ce min subhanallahi, bai ganin fitillan ta ba da green, ya juya baya ga da wani bayan shi ce a za a yi, na ce kawai ka zauna, da kaji an zage ka green ta kawo. Kuma wallahi ko Allah ina rufe baki wani ce kai dan kuma ustazi ne gemu shi ya yi kusan biyun na, sai ya ce mun ya kai ka sani, na ce mai kai bako ne a Najeriya. Ai a traffic da abu da gosulo kawai ka toshe kunninka. Sisi ina ga shekaran jiya ma an zage mu ni da kai, wallahi an zage katina a wurin signboard mai napep, wallahi ni mai napep ne, hannunmu ne, komai namu ne, kawai leko ya buɗe hannu ya dankara mana zagi. Ga EFCC da muna zaune da shi a mota, ba wanda ya ce ma wani wani abu. It's normal, it's normal, it's normal. A ƙasan nan ba wanda ya girma zagi, kan ma ka sa ma kanka, inda mutane ne za su zage ka. Allah ya kyauta. Alhadithu sabi'u ashar, hadisi na 17, malai ce an Abi Ya'la, an karɓo daga Abi Ya'la, sunansa Shaddad bin Ausin, Shaddad dan Aus, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, kala ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah madaukakin sarki kataba ai wajaba ko farada, ya wajabta kyautatawa ala kulli shay, a kan dukkan komai. Kataba ɗin nan ba rubutawa ba ne, wajabtawa ne. Yana zuwa cikin Alkur'ani da duk wannan sigan, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam, ko kuma kitaban mafruḍa, duk zaka ji irin waɗannan Alkur'ani. To duk wannan yana nufin wajabtawa. Allah ya wajabta kyautatawa. Kyautatawa shine kayi abu kamar yadda Allah yake so, kuma kayi shi kamar Allah yana ganin ka kana ganin sa. Ala kulli shay, akan dukkan komai, dukkan komai, sawa'un akan masoyinka ko makiyinka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu misali dan mu gane karatun da kyau. Yace ba wai fa ga mutum karkace ana nufin makwabci ko dan uwa, a'a, hatta dabbobi. Fa idza qataltum, idan kun tashi za ku kashe dabban da kashe ta ake yi, kaman tsaka ko kaman me, yawwa jaɓa, kaman me, yawwa, to wanda nake so ku faɗi kenan, maciji. Ba a kashe maciji tashin farko. Abin da nake so ku ji kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce in kun gan shi ku fara yi masa nasiha, saboda da yawansa aljanu ne. Ku yi musu nasiha, ku tunasar da su Allah. In sun sake dawa ku hauta kansu, Allah zai taimake ku. To shi ba a kashe shi tashin farko, kamar dai jaba da tsaka da kuka faɗa, tabbas waɗannan suna ciki. Jaɓan tsaka musamman ma na so bugu ɗaya. Fa ahsinul qatla, ka dake ta da kyau, inda katako kakka sa takalmi. Fa ahsinu alqitla, ko ku kyautata kisan idan abin da kashewa za a yi. Wa idza dhabhtum, amma idan abin da za ku yanka ne don amfanin kanku, fa ahsinu dhibha, shi ma ku kyautata yankan, kada ku zo da wuka mara kaifi. Za ka ga idi sai an zo a ce da Allah ku aro mana wuka a makwabta ya sadu. A tun ana jibi ka sa a wasa maka wuka ka biya ka nannaɗe ta ka sa a durowa, da an zo ka buɗe ka ɓoye ka kyautata kar ta ga wukan, kuma ka yi mata yankan da kafin te shuri mai yawa ta tsallaka lahira ta huta.
Amma te ta wahala, te ta wahala, irin yanka kazan yara. Mun taɓa yanka kaza, kazan nan ta tashi wallahi. Wallahi zakara ne, har yanzu ina gani a idona. Ga makogwaron na lilo, muna bin shi, shi kuma ya arce. Haka nan sai tsaya ya zugum kamar yana tunani, sai mu ɗauka zai kamu, da mun matsa sai ya arce. Allah ya yafe mana. Muka zo, wallahi ba da gangan ba ne, amma dai haka ya faru. Ya arce abin shin gaya ma. To kaga wannan bai yi ba. Sai a samu babba, ba yara ba, sai a yanka. Kada a ce a yara ku ta yanka kajin nan na auren wanta ne, ai suna da yawa, in wani ya yanka 10, a yanka abu da wuka ɗaya har a yanka 10, ai kai ka san dai an ji ba daɗi. To annan sulasa ya ce kar ku yi haka, ku kyautata. Wal yuhidda ahadukum shafratahu, kuma ɗayan ku idan ya tashi yankan nan ya tabbatar ya wasa wukan makamin da zai yankan da shi, ya tabbatar ya wasa shi, kuma kar ka wasa a gabansu. Wal yurih dhabihatahu, kuma ya hutar da dabban yanda ya tabbatar ta ɗauru da kyau, yanda ba za ta wahala ba bayan yankan. Mufradatul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin da suka zo a cikin hadithin. Lokaci zai bani? Minti na 9, insha Allah zan gama. Rawahu Muslim, malai ce Imamu Muslim ya ruwaito. Ɗaiɗaikun kalmomin da suka zo a cikin hadisi kamar yadda muka faɗa, kataba da ya ce inna Allaha kataba al-ihsan, ko kalman kataba shine farada, Allah ya farlanta. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam, ai an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta mu da suka gabace ku. Al-ihsan, kyautatawa, ana yana nufin ar-ra'fa, tausayi da jin kai, shine ka tausaya. Allah ya wajabta tausayawa a duk abin da za a yi. Sannan kuma da ya ce wal yuhidda, yuhidda shine asalin wato yashhad ko as-sikin, mutum ya wasa. As-sikin shine wuka da ake yanka da ita ko aska, aska, sikin, duk dai sun zo. Ashafara, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wal yuhidda ahadukum shafratahu. Ashafara shine as-silah, makami, takobi ne wanda za a datsa kan abu ko me za a yi dai, makami dai da ke iya kisa shine as-silah. Irin makamin da duk wanda ya daga akan wani, wannan an san ya nufaci rai ne kawai. Wanda ya daga barandami akan mutum, kaga wannan ka san me yake nufi, ko ya daga bindiga ko. Amma da gan shi da katako irin ba 2 by 2 ba, 2 by 2 ma wannan ai sai a hankali. Ɗayan na ɗan jikin silin ɗin nan, batin, eh, ko kaga wannan ga yana duka da batin, ka san wannan dai eh lalle za a ji jiki, amma dai al'ada ba zai kisa ba. To wannan ba as-silah ba ne. Yurih, ma'anan yurih shine ya taraffaq, ya tausaya, ya hutar, ai ya tausaya. Sharhul hadith, fashin bakin da ya zo a cikin hadisin, malai ce ya huthuna rasuluna ar-ra'ufur rahim. Kai, malamin na iya littafi. Ya huthuna, yana kwadaitar da mu. Wane? Rasuluna ar-ra'uf, manzon mu sallallahu alaihi wasallam, ar-ra'uf mai jin kai, ar-rahim, ra'uf mai tausayi da jin kai. An nakuna ruhama, shi ma yana so mu zama masu tausayi kamar shi saboda mu dace da zama al'ummarsa. Kenan idan mutum bai zama haka ba, to ba zai zauna ƙarƙashin inuwarsa ba, dan shi ba da abin da ya zo kenan ba. Bi makhluqatillahi, mu zamto masu rahama da jin kai ga halittun Allah. Insanan kana aw hayawan, shin wannan kyautatawan mutum ne za mu kyautata ma koko dabbobi ne? Aw ta'iran, koko tsuntsaye ne masu tashi sama? Aw hasharatan, ko ƙwari ne? Kaga in sauro ne shi ma ka tabbatar ba irin maganin sauran gwaurayen nan da kuke sa YYG kuke sa mishi ba. Ka sa mai wanda ko sauro ne ka sa wanda minti 3 za ga gawan shi kasa. YYG zai sa maganin sauro. In je muna aiki da shi kawai sai sauro su dinga cizo na jama'a. Kuma in gobe na ce malaria ya ce Allah baka lafiya, lali shi ne bai sa maganin sauro babin da ya dace ba. Allah dai aurar da kai ma dai duk mu huta. Nafi'atun kanat aw darra, wannan tausaya ana so ka tausaya ma dabban nan ko mutum ɗin nan ko tsuntsun nan. Nafi'atun kanat, shin wannan dabban mai amfani ne kamar su raguna, aw darra, ko mai cutarwa ne kamar su jaɓa da Malam Abdurrahman ya misali da shi. Fa idza aradna al-qatla, idan muka yi nufin za mu kisa kisasan, a matsayin idan mutum ya yi ai mishi, shine kisasi, duk wanda ya yi mishi ko kutiba alaikum al-qisas. Aw qatla dar, ko kashe wani abu mai cutarwa, min al-hayawanat, daga dabbobi, aw at ko tsuntsaye masu tashi sama, shine ta'ir, abin da ke tashi ya hau sama.
Awil hasharat, ko ƙwari. Faminar rahma, yana daga cikin rahaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, an naf'ala hadha bi ghairi ta'dhibin, mu aikata wannan kisan ko yankan ba tare da azabtarwa ba, au ihraqin, ko mu ƙona abin da wuta. Ba a yin azaba da wuta sai ubangijin wuta. Wal hadithu sharif, wannan hadisi mai daraja 'yan uwa, ya tanawalu janibain, yana shafan ɓangarori ne guda biyu. Na farko shine ma nuridu qatlahu, na farko abin da muke nufin za mu kashe shi idan na kisa ne, li'annahu yu'dhina, saboda abu ne da yake cutar da mu, kal hayawanat, kaman wasu dangi na dabbobi din, wal hasharat, da kwari adarra masu cutarwa. Farrasul sallallahu alaihi wasallam ya du'una, a yayin da muka haɗu da irin waɗannan za mu kashe su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kira zuwa gare mu an yakuna qatluha bi tariqatin, ya zamto mun kashe ta ne ta irin hanya wanda la ta'dhiba fiha, babu azabtarwa a hanyar kisan. Binarin, ya zamto an yi amfani da wuta a ƙona ta. Na ga wani wai da bera ya cinye mishi kayan sallan shi, ya sa abu ya kama beran ya ɗaura kafafuwan shi guda huɗu, sai ya gaya mai magana, ya gaya magana, sai tsula mai bulala, sai beran dan ya tsalle ya tsalle, ya gama ya hangin ɗin shi har ya mutu. Na ce ka kai ma dai ka zama beran. Wallahi inda ka san beran na bashi haƙuri, in ya nuna mai kebul ya mai sai ya tsula mishi. To wannan ai kai ma kuma ya kamata a duba lafiyarka. To wannan kar ya zamto cewa an azabtar da shi da wuta, au qat'i atraf, ko a rinka yanke wani sashi, a yanke wani a ce ku guntula ɗaya, an jima ku ƙara guntula ɗaya. Allah bai san wannan. Wa yustathna min hadha, sai dai an yi togaciya a cikin wannan ko da an ce su a iya musu yadda aka so. Cikin waɗanda ake jifan ko a azabtar ɗin akwai azzani, mutumin da yake mazinaci, almuhsin, katangagge, ai ma'ana ta hanyar aure, mutumin da yake da aure ya zina bai kuma da uzuri. Fa inna qatlahu birrajmi, domin shi wanda yayi aka kashe shi ta hanyar yayi zina, ana kashe shi ne ta hanyar arrajmi, jefewa. Liwurudin nassi fi dhalika, domin an samu nassi Qur'ani da hadisi sun zo akan wannan. Amma aljanib al-akhar, amma ɗayan ɓangaren kuwa na abubuwan da aka ce za mu kashe su, akwai ma nuridu dhabhahu, abin da muke nufin za mu yanka shi, li aklin, saboda ci. In za ka gayyace mu walima kenan ko? Yawwa. Wani ya ce an isa a gayyace mu cin nama, na ce wai wannan sai an hada da shanu. Abinda muke nufin mu yanka mu ci, au adhiyatun, ko kuma za mu yi layya. Fa min sunna, irin waɗannan yana daga cikin shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ku ƴan uwana, an yakuna hadha adh-dhibh, ko ya kasance irin wannan yankan ya zamto a shar'i, wanda shari'ar musulunci ta yadda da shi ne kuma ta ce ayi. Wanne ne shi? Shine ya zamto cewa yashhadhu adh-dhabihu sikinahu, wanda zai yankan zai wasa wukansa ko makamin da zai yankan da shi, ba'idan ani dhabihati, kunji, ba'idan, nesa, ani dhabihati, gabarin inda abin da zaka yanka take. Suka ce za a ci nama, ku kwanto shi nan kawai kyarat kyarat. Wallahi kai sa'a wani ma ya haɗiye ran shi sai dai a biyu babu magana da zaka kai wukan ko eh. To yanzu kai in bacin rahaman Allah da suna da wayo, sannan ya ga ai sai ya kashe kanshi kawai, tunda an ce karkace mushe. Ba shi kenan ba, kai ma 350,000 ɗinka sun tafi. Wallahi na ga wani a Facebook wai ya siyo, kun san Disamba muke, ya siyo kaji, da yake yana kiwon kaji, na yawan bibiyan abubuwan masu kiwo. Ya siyo kaji zai yanka a Kirsimeti, Alhaji Adamu, yau kwana 2 kenan, shekaran jiya na gani, kawai suka mutu, ga su duka-duka. Sai ya yi posting a Facebook ya ce ina tabbatar ma duniya za a ci farfesu. Na wallahi arne ne, wallahi aka yi posting. Bayan awa 5 ko 6 na zo zan yi bacci, na ma manta da shi a newsfeed ina na Facebook, wallahi sai ga shi nan ya yanke su sun mutu ba, ya yi farfesunsu da ya cimma har ya sa tsinke a bakin shi, gashi nan a tuɓe malam ba ko riga, kawai shi ya more kuɗin shi. To kun san rashin hankalin? In akwai masanin kiwon lafiya a nan zai gaya mana, wannan jinin da bai zuba ba guba ya ci ma kanshi, ya ci ma kanshi. Wannan jinin da ya kume a ciki kuma ya ci, to sai abin da Allah ya yi.
Sai abin da Allah ya sa ya fara sallah ya ma huta da wannan bakar wahalar malam. To shine na farko aka ce ka wasa nesa da shi ko wa an yuriha dhabiha, kuma mutum ya hutar da dabban. Ya ake hutar da dabban? Shine ce wa yu'ajjilu adh-dhabha, ya gaggauta yankan, kada ya yi shi ba da zafin nama ba. Allahu akbar, ku ji magana. Salamun alaika ya Rasulallah. Magana ta cika, sallallahu alaihi wasallam. Malam, annabinmu annabi ne, eh, shugabanmu shugaba ne. Allah ka haɗa mu da shi. Aminci Allah ya tabbata gare ka ya jakadan Allah, ya nabiyyar rahma. Allahu akbar. Ya kai wannan annabi mai ɗauke da rahama, wa rasular salam, jakadan zaman lafiya. Zara'atar ra'fa, wallahi ko shakka babu ka shuka tausayi, ka shuka, ka dasa tausayi, wal mahabba, da kuma tsananin soyayya, fil qulubi, a cikin zukata. Allah ya saka ma da alkhairi. Wa da'autana, kuma ka kiraye mu, ilar rahma, zuwa ga rahama, wa tasamih, da yafiya, kuma insha Allah za mu amsa. A ƙarshe ma ya ce ad-durusul mustafadatu min al-hadith, darussan da za mu amfana da su a wannan hadisi guda biyar a taƙaice su ne: na farko, yad'una al-islam ila at-tarahum wa ta'atuf. Musulunci yana kiran mu zuwa ga at-tarahum, mu rinka jin kan juna, wa ta'atuf, mu rinka tausaya ma juna, mu zamto masu taushin mu'amala, shine ta'atuf, mu yi ma junan mu, kai mun ummaka. Na biyu, saboda rayuwa tana daɗi ne in kayi an maka, amma kai kai ta yi ba a maka ba daɗi, ko ai ta maka kai ba ka yi, shi ma bai da daɗi, amma in ka yi ai maka, rayuwar tana kyau. Na biyu mala ya ce ya harumu ta'azibu man yuradu qatluhu, haramun ne, ya haramta a azabtar da wanda ake nufin kashe shi. In an san kashe abu kawai za a yi a kashe shi kai tsaye, ba sai an ɗauki wasu matakai kuma wanda ba haka ba. Wallahi na ga wani abu, ban san ko kun gan shi ba. Wani yaro Balarabe ne a Misra, ana ce mishi Taha, wanda ya kashe mahaifiyar shi. Wa ya gani cikinku? Ka gani, Abdurrahman? Ka gani ko? Kai, iyalina da ta gani kasa bacci ta yi. Ran da na fara gani, wallahi malam, farki ne kawai ban yi ba. Mahaddaciyar Qur'ani ce mahaifiyar. Ya kama ta ya shaƙe ta kusan minti 10 tana hannunsa, da hannu ya kashe ta. Kuma laifinta ta ce kar ya aure wata yarinya, ita bata yarda da tarbiyyar yarinyan ba. Kuma fa ɗalibi ne a jami'a, kuma shari'ar musulunci ya karanta. Taha sunansa kenan. In kuna so zan sa muku a group ɗin Mus'ab bin Umair ku gani. In dai hau WhatsApp zan sa muku. Bai da daɗi ne amma wa'azi ne. Kun ga alƙalin, kun ji abin da ya karanta mishi ko? Ya ce kai ne wanda mahaifiyarka ta ɗauke ka rauni kan rauni wata 9. Eh, ba wa'azi ba ne, karanta mai yayi dan ya zama izina. Ya ce kai ne wanda abincinka a ƙirjin mahaifiyarka ya fara fita. Kai ne wanda duk wahalarka tsakanin cinyanta da kafaɗanta ka fara yi har ka zama mutum, har ka zama abin da ka zama. Amma kai kuma kaga ba hanya mafi dacewa in banta ka maida ta lahira ta wannan walakancin. Ya ce ka kashe ta, ka je ka bizne ta a rami, ka ɗauki wayanta kana tura ma 'yan uwanta da 'yan uwanka saƙo wai za ta yi tafiya kwana 2 kar ma a neme ta. Kuma da ya gama ya zo ya ɗauki wayan ya je ya sa shi a jakan wani ɗan uwansa don a ce shi ya yi. Duk abin da yake nan. A ƙarshe ce to muna shaida maka kotu za ta yi ma hukunci ba tare da rahama ko tausayawa ba. Ya ce ba za ma mu saurare ka ba, ballantana rahama ya zo zukatanmu. Ya ce ba za mu saurare ka ba. Ya ce mahaifiyarka mahaddaciyar Alƙur'ani, ya ce har ka kashe ta tana cewa wane ka tausaya mun, ka je ka yi abin da za ka yi, ka bar ni in rayu. Ta ce kai, ya ce ka ƙi barinta minti 10, duk kyamara ta nuna an kama shi. To wannan dai Allah kawai ya shirya malam, Allah ya shirya, Allah ya shirya, Allah ya shirya, Allah ya tsare. Amin ya Allah. Na huɗu, al-islamu dinun insani, musulunci mun wancan ko? A na uku ne ko? Man arada dhabha, duk mutumin da ya nufin zai yanka wani abu, fa alaihi bi sunnati nabiyina, to ya koyi da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin yanka. Na huɗu, al-islam, musulunci, dinun insani, addini ne na dan adamtaka, ya san mutuncin dan adam fiye da kowa.
Likafati khalqillah, kuma wannan addinin dan adamtakan nashi ga halittun Allah ne gaba ɗaya. Musulunci yake nuna a kyautata musu. Na ƙarshe shine yustathna azzani. Duk wannan tausayin an yi togaciya, an cire mazinaci, baya ci, bai samu wannan darajan ba. Fa innahu, domin shi, yuqtalu, kashe shi ake, rajman, ta hanyar jifa. To sai mu tsaya insha Allah anan, sai mu tashi alhadisu thamina ashar, hadisi na 18 insha Allahu ta'ala. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wannan kuskure Allah ya fahimta mana. Alaikum salam ala Murtala.
Wannan kamar wanda ya kashe mahaifiyar shi ɗin nan, da shi da ire-iren su masu irin wannan laifin, kamar alƙawarin da Allah ya sai ya cika wuta ne da ainihin mutane da duwatsu da aljanu, shi ne ainihin yake tabbata. Tunda har mahaifiya da ta haife shi bai tausaya, bai ga girma da kuma abin nan ɗin ɗan adam ba, har ita ya samu ya yi ma wannan.
Ƙwarai da gaske. Yana ciki aikata laifin, yana daga cikin laifukan da ke sa lalle Allah kabira ce ya aikata min kaba'iriz dhunub. Sai dai akwai wani abu ɗaya, Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, duk wanda aka tsayar ma haddi, haddin kafaran zunubin sa ne. Ka fahimta? In dai an ma mutum haddi a duniya, to haddin ya ɗauke laifin. In dai an masa haddi, yanzu kamar shi da aka kashe shi, wannan kashe shin da aka yi kafara ne na laifin. Zai je wuta ko zai je aljanna, Allah ya bar ma kanshi sani. Amma dai haddi ya riga ya tsaya a kansa. Shi yasa mu daga cikin bala'in mu ai ba a yin haddin ne, ba a yin haddin ne. Shi haddi yana da amfani guda biyu. Na farko, idan an san da gaske ana yin shi, laifin yana karanci, laifin yana karanci. Kullun Saudiya ita ce abin dubawa mu, dan ita ce alƙiblan mu. Ka duba Saudiya ka gani, za ka iya ganin sojoji 100, fiye da 100 suna tafiya, gaba ɗayansu ba mai bindiga a hannu, kuma za su yi controlling millions of mutane ba makami a sama. Kai ko a harami suke ba za ka ga sun fito da makami ba, suna ga laifi ne su bayyana makami a harami. To amma me yasa? Saboda dokan tana da mugun ƙarfin da tafi ƙarfin bindiga. Dokan tafi ƙarfin bindiga. To amma mu da yake babu dokan ne, shi yasa makaman suka yi yawa. Ba dokan ne. Su ba wanda ya fi ƙarfin doka a ƙasansu. Soja ne kawai zai ce maka yalla tarek sida kiddam, kawai yi gaba. Da yatsa zai ce miƙe, in ka isa karka miƙe, in ka isa karka miƙe, ka wuce ka gani. Wala ko ɗan waye kai, sai ka raina kanka, sai ka raina kanka. Sannan kuma a lokaci guda an musu tarbiyyan imani. Da wuya ka samu soja mai imani irin sojan Saudiya. Ana samun waɗanda ba hakan ba, amma in dai batun imani ne, mutum ya ba da ran shi saboda ƙasan shi ko aikinsa, suna cikin lamba ɗaya a ciki. A Jidda, ni na je Jidda, akwai wata ƙungiya a Jidda. Su ƙungiyan aikinsu kawai waɗanda ba musulmi ba idan sun shigo Saudiya su yi ta musu da'awa har su musulunta, ba tare da sun matsa musu ko sun takura musu ba. Amma da wane ba musulmi ba ne yana sauka, za a sanar da su wane ya sauka ba musulmi ba ne. Su kuma sun sani, za su bi shi ofis su gaishe shi, su ba shi kyauta, su ja hankalin shi, su fara gaya mai musulunci. Kaga abu ne mai kyau. To daga wannan aikin sai da suka kai matakin da suna training. In ka ga wani hall, ni na shiga hall ɗinsu, yana da more than mutum 1,000 seat na mutum 1,000 da za su zauna a nan. Idan aka ɗauki soja aiki a Saudiya ko zai aiki musamman a haram, in dai za a yi posting ɗinka haramin Makka ko Madina, to sai ka tafi wannan ƙungiyan kafin a baka kaki, sai an ma training na imani na watanni. A wurin akwai project, duniya ce kawai mai zaman kanta malam. Irin abin da muna buƙatan su mu yi su a nan, muna buƙatan su. Wallahi za a gaya ma wurin nan da za ka faga abin da Allah ya faɗa game da shi, wanda ya aiki a wurin nan ga falalan shi, wanda ya saba ma Allah ga uqubansa. Kun san harami daban ne na Makka. Allah ta'ala ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiku min azabin alim. Idan mutum yana nan Kaduna ya nufin zai je Ka'aba ya saba ma Allah, ko bai je ba sai Allah ya mai azaba. Shine kadai ke da wannan. Allah bai ce zai bada zunubi ba, cewa zan ɗanɗana mai azaba. Abdullah ibn Mas'ud ya ce ko mutum da niyya kadai, duk duniya ba abin da niyyan shi ke sa ma mutum azaba sai nufin saban Allah a Makka. Jama'a kun fahimci wannan? To kaga duk dai wannan wani babi ne mai faɗi muke nema buɗe, amma dai abu mafi muhimmanci shine gaskiya dole ta rinka gyara zukatan mutane.
Kuma daga cikin waɗanda ya kamata su ba da dama a gyara zukatan mutanen, gwamnati tana ciki. Gwamnati tana ciki. Wani abun ba fa ƙarfi zai sa mutane su daina ba. Wani abun kuma ba asalin wato tirsasa mutane ake yayyo ba, a'a, akwai abin da zai ya ɗauki lokaci, gyara mutane za a yi ta yi. Kamar su Saudi yanzu, duk wanda suka sa a prison, to akwai malaman da aikinsu da ake biyan su kuɗi masu yawa shine duk wanda ke prison akwai lokacin da za su yi mai wa'azi ko su tattauna da shi. Me yasa ya laifin, me ya ja hankalin shi? Kuma za su zo maka a matsayin abokanka ne su. Za su gaya ma aikinsu shine su tattauna da kai game da laifin da kai. Me ya haifar? Ba ni labarin ka mana, ka gani da kaza ne, kai ko me yasa kai kaza? Kuma mutum sarahatan zai saki jiki duk ya gaya musu. Akwai wanda da yawa suke kama haddan Qur'ani kan su gama prison ɗinsu. A cikin malaman ma da ke koyar da 'yan prison ɗin, da yawansu da prisoners ɗin ne, inmate ne. Daga prison ɗin suka fita aka ɗauke su aiki saboda gogewansu, kuma suke canza tunanin masu zama a gidan yari. To yanzu yaya? Nan an ba mu, akwai takarda, akwai katin da controller na prison service, Allah ya saka mai da alkhairi, ya taba ba mu game da duk prison da ke Najeriya za mu nuna, za a yadda a bar mu mu shiga mai wa'azi. To ko shi sai da wani musulmai ya zo ya daƙile ID card din ma, yanzu mu komai ya lalace, hakura ma muka yi saboda mun kula ma sharri ake so a bi mu da shi. Sai muka ƙyale musu abun sun an je wurin Allah sa mishi bayani. To amma ne an samu masu kishi, ya kamata a dawo da abun, a gyara shi, a tsaftace shi. Akwai matasa da Allah ya musu baiwa da yawa wanda za su iya shiga prison ɗin nan. Wani abun akwai nan Independence Way, shugaban prison din ni ya taɓa faɗa mun, mukan je lokaci mu fitar da masu ƙaramin laifi. Akwai mutanen da ba a so a ba su su daɗe a prison. Daga ciki su ne irin ƙananan yaran da ba su taɓa shiga ba suka yi laifi. Kar ku yadda su sati ɗaya a wurin, wallahi suka fito kangarewa za su yi. Shi yasa da an samu irin wannan sukan kira mu su ce ga case ɗin, in sulhu ne, in za mu iya shiga, in kaza ne. Da kuma waɗanda wasu bashi ne, duk wanda misali bashi ne ko kaza, kuma bashin ba ɗabi'ansa ba ne, kamawa ta yi, irin wannan ya halasta fitar da shi, ba laifi ba ne. To sauran kuma wasu wa'azi dole sai an musu wa'azi. In wani abin ya rikice sai sun kira fa, haka za mu je suna cikin criminal abin nan, condemn criminal na CC, suna cikin gini a karafuna, kai kana ƙasa kana musu wa'azi, kana jan aya. Kuma wallahi suna canzawa, tunda ni na san wanda ya wannan arba'una hadis da muke, wallahi ya haddace. Da ya gama mu muka siya muka kai mishi, amma da zai fara Riyadus Salihin cewa ya yi baya so mu mu siyo mai da kuɗinmu. Ana zuwa a kawo mishi abinci ko kuɗi an zo mai visiting ko menene, yana so ya bayar. Akwai Malam Abubakar Ahmad ma Abdurrahman zai san shi. Shi an maka ba kuɗin, ya je aka sai mai Riyadus Salihin, yana cikin rodi a sama ana karanta mai an Abi Huraira tena an Abi Huraira radiyal, haka ya fara haddar Riyadus Salihin. Ya ce malam ni ko ban fito ba ban so in mutu ne da takaicin zunubi kuma da abin da zai same ni. A gani? To ka kamata gwamnati duk ta rinka la'akari da waɗannan. Mu matsalan mu Kaduna 'yan bariki ne malam. NGOs sun bala'in yawa. Ƙungiyoyi NGOs kuma wallahi malam da yawa duk macuta ne, ba wai aikin su ke ba. Ba aikin su ke ba. In ka san irin ƙungiyoyin da ake da su da suke amsan kuɗaɗe daga ƙasashen Turawa nan da kaza da sunan suna wani abubuwa na jin kai da waye, duk ƙarya ce malam, duk bige ce. Sai dai a tara kuɗin ai kaza. Akwai wanda ya taɓa zuwa Saudiya, na je zan ɗawafi, wani abokinmu daga Abuja ya ce zan kai ka ka ga wani, za mu haɗu, akwai abokina ɗan garinku ne, ina so ku gaisa, yana yin aikin NGO, kai ma na ga kana abun marayu, ina so ka je, na ga shi yana da kuɗi sosai, ya za a yi ku haɗa hannu. Da ya je ya gaya mishi sai ya ce mai Umar Zaria ne, ya ce wallahi ba zan haɗu da shi ba. Sai ce me ya faru? Ya ce ya san ni, na san shi farin sani, amma bai san ina wannan abun ba, har yau ban san waye ba ne, har yau ban sani. Ya zo ce mala ya ce wallahi ba zai yadda ku haɗu ba saboda asirin shi zai to. Na ce to ko gara yayi asirin shi to na a duniya kai je lahira da abin da yake ɗaukan makan shi. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Jama'a mu takaita ana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya rabb.